Da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa kalifan ɗariƙar Tijjaniya na duniya ya musanta rahotanni da ke cewa ya buƙaci sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya sauka daga kan mulki. Mutane uku sun mutu yayin da wata mahaƙar ma'adanai ta rubta da su a jihar Neja. Jam'iyyun adawa sun cicciki gwamnan Neja da mataimakinsa kan tafiya Maka tare da inda ake cikin ƙalubalen tsaro. A ƙetare, G7 ta amince da rancen dala biliyan 50 ga Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a 8 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 14 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran game da aka tsara. Jagoran ɗariƙar Tijjaniya na duniya Sheikh Muhammad Mahi ya musanta wata wasiƙa da ake yaɗawa cewa ya roƙi Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya sauka daga mulki domin ya bi sahun kakansa. A cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano Sani Awal Ahmad Tijjani da aka rubuta da harshen Larabci kuma aka fassara zuwa harshen Hausa, ya bayyana cewa wasiƙar da ake zargin, wato wasiƙar da ake zargin jabun takarda ce da bata fito daga ɗariƙar ba. Tijjani, wanda shine mai magana da yawun shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya, ya bayyana cewa sun baiwa waɗanda suke da hannu a wasiƙar wa'adin sa'o'i 24 a kan su bayyana kansu kuma su bayyana daga inda aka samo ta, idan ba haka ba za su fuskanci matakin shari'a. Ya bayyana cewa tuni aka yi cikakken bayani akan batun tsaro, kuma dukkanin wanda yake da hannu a al'amarin nan ba da daɗewa ba zai fuskanci fushin doka, domin wannan shine karo na biyu da ake samun irin wannan takarda akan shugaban ɗariƙar ta Tijjaniya na duniya. Ita kuwa rundunar 'yan sanda a Kano ta hana dukkanin waɗansu bukukuwan hawan babbar sallah a faɗin jihar da ke tafe. A cikin wata takarda da ta sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ta jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa da yammacin ranar Alhamis, ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne a sakamakon jerin rahotannin tsaro da aka samu da kuma tuntuɓa tare da masu ruwa da tsaki da aka yi a harkar tsaro don tabbatar da tsaron lafiyar al'umma. Haka kuma sanarwar ta shawarci al'ummar jihar Kano da su gudanar da sallar Idi a wuraren da aka keɓe na sallar Idi kamar yadda aka saba yi a baya. Daga ƙarshe sanarwar ta kuma ƙarfafa ci gaba da haɗin gwiwa da tabbatar da haɗin kai ga dukkanin masu ruwa da tsaki domin yin aiki tare da nufin gina yanayi mai inganci kuma mafi aminci da ake buƙata na tsaro. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta Kano ta buƙaci mazauna jihar akan su kai rahoton dukkanin wani motsi na mutum ko wani abu da ba su yarda da shi ba zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa. Duk hukumar nan da ke karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano ta bayyana cewar da ne aka tabbatar da cewar an rufe wani shafi na ɗaukar aiki wanda ake ci sakamakon bincike da ake ci gaba da gudanarwa dangane da hancin shafin na ɗaukar aiki da aka ƙirƙira a Kano. Haka zalika hukumar ta bayyana cewa ta yi haka ne domin tabbatar da ganin cewar ba a damfari ko an cuci kowa ba sakamakon ƙirƙirar shafin na ɗaukar ma'aikata. Kwamishina dai, wato shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake tsokaci dangane da wani babban sakatare da waɗansu mutane da aka bayyana cewar ana gudanar da bincike a kansu dangane da batun da ya shafi badakalar ɗaukar aikin. Haka zalika ya bayyana cewar za a gudanar da binciken kuma har sai an kai makura inda za a sanar da jama'a halin da ake ciki. Wasu mazauna yankin Abaji da ke babban birnin tarayya Abuja kuwa sun bankawa gawar wanda ake zargin dan fashi da makami ne wuta a ranar Alhamis bayan da 'yan fashin suka mamaye wani banki da ke garin da ƙarfe 5:30 na yammaci. Wani jami'in dan sanda dai ya bayyana cewar 'yan fashin sun fara kai farmaki ne ofishin 'yan sanda da ke kan titin Toto, inda suka harbe wani speta mai suna Abila kafin daga bisani kuma suka wuce.
Bankin, sannan suka harbe wani mai gadi a bankin. Wata majiya dai a bankin ta bayyana cewa 'yan fashin ba su samu nasarar shiga babban ɗakin da ake ajiye maƙudan kuɗaɗe ba, amma kuma sun yi awon gaba da waɗansu kuɗaɗe a harabar bankin. Tawagar 'yan sanda dai da kuma sojoji har da 'yan banga da mafarauta su ne suka haɗa kai cikin gaggawa suka tunkari 'yan fashin, inda suka fafata tare da su, wanda hakan ya sanadiyar kashe biyu daga cikinsu. Waɗansu wato wasu fusatattun mutane dai sun samu ɗaya daga cikin gawawwakin kuma suka banka mata wuta. Kwamishinan 'yan sanda a birnin tarayya Abuja, CP Bernard Ogwe, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya bayyana cewar an harbe biyu daga cikin 'yan fashin ne yayin musayar wuta da jami'an tsaro. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa kuwa ta yi nasarar kama waɗansu mutane guda uku da ta bayyana cewa suna da hannu wajen yaɗa labaran ƙarya na rijistar JAMB da kuma jaban takardar rubuta jaraba UTME. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, shi ne tabbatar da hakan a ranar Alhamis. Idan ba a manta ba dai, a watan Afrilu ne rundunar 'yan sanda ta ƙasa da hukumar JAMB suka yi gargaɗi akan ayyukan masu amfani da shafukan yanar gizo na bogi wajen zambatar ɗalibai wanda suke neman rubuta jaraba UTME. Rundunar 'yan sandan dai da hukumar JAMB, a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a shalkwatar na 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja, sun bayyana cewar an tsara shafukan na bogi ne domin yaudarar mutane da basu ji ba basu gani ba, kuma domin su a karɓi bayanansu a kuma yi amfani da su ta wata mummunar hanya. Kimanin mutane uku ne suka mutu biyo bayan rubtawar wani wurin haƙar ma'adanai a yankin Adunu da ke ƙaramar hukumar Paikoro ta can jihar Niger. Rahotanni sun tabbatar da cewa darakta janar na hukumar ba da agajin gaggawa a jihar ta Neja, Abdullahi Baba Ara, shi ya tabbatar da mutuwar mutane guda uku, bayan da kuma aka tabbatar da cewar an ceto ƙarin waɗansu wani mutum ɗaya a yankin. A cewar sanarwar dai shugaban hukumar ta ba da agajin gaggawa, mutanen da suka makale a cikin ramin da na aka yi ƙoƙari aka ceto su, sai dai kuma mutum guda biyan sun gamu da ajalinsu. Jam'iyyun adawa a can jihar Neja sun bayyana damuwarsu dangane da tafiyar gwamna Muhammad Bago da mataimakinsa Yakubu Garba zuwa ƙasa mai tsarki domin sauƙi ba tare da barin dukkanin wani ƙarfin iko da zai kula da al'amuran jihar ba. A cikin wato rahotanni dai sun tabbatar da cewar cikin kuma tawagar da aka tafi ƙasa mai tsarkin daga gwamnatin jihar Nejan har da waɗansu kwamishinoni da kuma manyan sakatarori, har ma da waɗansu kusoshi na gwamnati duka suka tafi domin sauke faralen. A cewar dai haɗakar jam'iyyar na adawa can jihar ta Neja da suka haɗar da PDP da kuma NNPP, sun bayyana cewar babban kuskure ne tafiyar gaba ɗaya 'yan tawagar gwamnatin a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsaloli a jihar, ciki har da matsalolin tsaro. Ana shan labaran ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, da a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu a coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga mai ƙonin mukulli na, ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar, Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala, akan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko akan lambar 08069129741. Hakkin mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To.
Madalla, za a iya sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 ta amince da tabbatar da ganin an ba da rancen kuɗi kenan na da kuma tallafi da ya kai dala biliyan 50 da Ukraine don tallafawa dakarun sojinta. Rahotanni sun tabbatar da cewa an amince da wannan buƙata ne bayan wani zama na tattaunawa da aka gudanar na tsawon lokaci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewa waɗansu manyan 'yan kasuwa na cikin gida da na ƙasashen waje sun sha yin bita da kulli ga shirinsa na kafa matatar mai ta dala biliyan 19 domin ganin bata tabbata a zahiri ba. Ya kuma bayyana cewa ya sake biyan kimanin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin dala biliyan 5.5 da ya ranto domin gina matatar taman. Ya kuma bayyana hakan ne a yayin wani taro na bankin Afrexim na shekara-shekara kenan wanda aka gudanar a baya-bayan nan. Sai dai ya bayyana cewa jajircewarsa ta sa ya samu kaiwa ga cimma nasara.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta yanke shawarar ɗaukar sabon mai horaswa na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles daga ƙasashen ƙetare biyo bayan gazawar Finidi George yayin wasanni na baya-bayan nan na ƙungiyar. Kwamitin zartaswa na hukumar a zaman sanara na Alhamis ya yanke shawarar ɗaukar sabon mai horaswar na Super Eagles gabanin wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka da sauran wasanni na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Ɗaukar matakin na zuwa ne bayan da Super Eagles ɗin ta yi rashin nasara a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya wanda ƙungiyar ta buga da ƙasar Benin, aka tashi wasa da ci 2-1. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin sallama, tun da farko an ji cewa mutane uku sun mutu yayin da wata mahaƙar ma'adanai ta rubta da su a jihar Neja. An kuma ji cewar jami'in adawa sun caccaki gwamnatin jihar Neja da gwamnan kenan da mataimakinsa kan tafiya ƙasa mai tsarki cikin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihar. A ƙetare, G7 ta amince da rancen dala biliyan 50 ga Ukraine daga kadarorin Rasha. Ga bikin zuwa babu zani, ga bikin zuwa babu zani, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.